Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Samarin Shaho kashi na 44. Wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Daga saman bene take hango parking space Sara ta hango sa ya sako a mota. Farin ciki ne ya mamaye ta sai ta yi sauri ta sako fan balloon road da ke wajen wanda take wasa da shi bayan ta kammala bitanta. Wato abin kumfa ne da ake horowa sai ya yi manyan balabalai ya sauka a kansa zuwa ƙasa kamar snowball da kumfar omo. Tana tahowa ta tsaya dab inda zai bi daga sama, ta horo su da yawa suka yi manya-manya da ƙananan balls masu kyau. Cike da so da ƙauna ta hure wajensa tun daga saman suka yi flying over a wajen. Bai ankara ba har gefen kuncinsa dama yana taɓa abu. Zai fashe cike da mamaki ya ɗan shafa gefen fuskar shi ya ɗaga kai yana hango ta. Suna haɗa ido abin hannunta take waving ɗinsa tana murmushi mai sace zuciya. Gaba ɗaya ball ɗin suka daɗa sakowa a kan shi abin sha'awa. Kallonta yake cikin yanayin ƙauna lokaci guda ta sace komai nashi. Jinsa yake gaba ɗaya yana duniya ne domin ta. Ɗan ƙaramin murmushi ya yi. Ya yi mata alamar "I love you" da yatsunsa gaba ɗaya da kuma shape ɗin heart. Ita ma ta yi yadda ta yi bata ankara ba sai ta ga ya yi blowing kiss a iska. Ta yi ‘yar dariya ta cafke lokaci guda kuma ta ɓoye fuskarta. Ta juya masa baya tana dariya. Abin ya yi masa daɗi gaba ɗaya abin ya burge shi. Da sauri ya shigo don ya hauro sama. Shabnam da ke zaman jiransa ganin bayansa kawai ta yi yana hurawa can saman bene ta step. Cikin mamaki sai ta taho ita ma ta shiga bin bayan shi. Ita kwa Sara tana kan leƙen shi gaba ɗaya ta juya mashi baya. Yana nan wajen ne har ta juyo sai suka ci karo da shi. Mamakin ta da ke ɓoyewa da ɗan ƙaramar dariya ta ɗan sunkuyar da kanta ya ce, "Ina abin yake nima a bani na rama." Cike da jin kunyarsa ta ce, "Babu, ni ka je ka huta, karatu zan yi." Abin na burge shi yau Sara ba ta so ta da ido da shi sai sunkuyar da kai take. Haka ta raɓe jikinsa ta zauna kan kujerar da ke wajen ta jawo ƙur'aninta tana dubawa shiru amma ta kansa. Ta kasa yin inda zai ji. Haka kawai ta ji kunya ya kama ta sai ya dawo ya zauna a gabanta. Cike da tsokana ya ce, "Sara, ba za ki kalle ni ba ne? Ni ma karatun zan yi." Ta ce, "A'a, ka je ka huta, ba ka da lafiya." Yana matuƙar shan shagwaɓar nata sai ya marairaice ya ce, "Har ana so na tafi to a yi karatu, in ana so na tafi a yi karatun nan na ji." Bata so ba amma haka ta daure ta nuna masa za ta iya. Ya dawo dab da kujerar da take zaune a hankali ta soma karanta Suratul Qalam. Aya 1 zuwa 2 sai ya sa nashi ƙira'ar suna yi tare. Tun tana jin nauyin muryar shi har ta zo ta daina suka ci gaba da yi tare. Bayan sun kai ne ya dube ta cike da shauƙin so ya ce, "Gaskiya dai ina so ko da yaushe na kasance tare da ƙira'ar nan taki mai daɗi. Ina son ki sosai Sara, ke ce rayuwata." Nan suka tsaya kallon juna. Shabnam na daga bakin ƙofa kusa da sun lura da kyau ma da za su ganta, amma gaba ɗaya hankalinsu na wajen juna. Hawayenta ta share ta juya tana tahowa ta ce, "Babu amfanin na faɗawa Mahfud abin da ke raina, amma dole ne na faɗa inda za a bi min haƙƙina. Ina son shi sosai kuma hakan ba laifina ba ne." Cike da wannan zuciyar ta wuce faɗin Granny.
Nan kuwa Sara ta rako shi har sashensa suna 'yar hirar soyayya kaɗan kafin ta tashi ta fito. Granny na zaune tana shirya kayan kamshi sai ga Shabnam yadda ta zauna a sanyaye. Ya sanar ma Granny ba lafiya. Amma sai ta share ta da cewa, "Mai Prince, sai yanzu kika ga damar zuwa wajena ko marmarin za ki tafi ne ki bar ni? Shi ya sa haka ko?" Tana shiru tunani suke tunkushe mata rai, tana jin Granny na tsokanar ta akan tafiyar gobe. Can kawai sai ta matsa sai ta sa mata kuka cikin bori ta ce, "Ni ba inda zan je Granny, ina so na tsaya a nan har abada." Granny ta juyo ta ce me duk abin da take yi ta bari ta zo ta zauna dab da ita ta ce, "Shabnam, me ke damun ki ne? Ki gaya min? Kwana 2 ina lura da ke." Fargaba ya sa ta ɗago za ta yi magana, Granny ta ce, "Kar ki gaya min akan maganar tafiyar ki ne kike kuka. Ba shi ba ne, ina so ki gaya min me yake damun ki, ko an ce miki ban gane ki ba ne?" Jin hakan ya sa ta yi tunanin faɗa kawai ta huta tun da Granny ma ta sani. Ta ce, "Granny, ba na so ne na tafin ne, kawai dai akwai abin da nake so gaya miki." Granny ba ta amsa mata ba, a nan ta yi mata kallon ci gaba. Ta ce, "Granny, dama kina ganin Mahfud zai aure ni?" Ta marairaice gwanin tausayi. Waje Granny ta zaro ido kallo ta ce dama ta sani, amma sai ta ji mamaki. Ta yaya hakan? Yanzu kam ta san son Mahfud ya riƙe zuciyan Shabnam. Sai ta ce, "Ban fahimce ki ba. Dama kuna." Sai ta yi saurin tsare Granny da cewa, "No, babu wannan, kawai dai sai dai irin yanayin da nake nunawa ne." Sai ta langwaɓe wuya cike da yarinta ta ce, "Ina son shi Granny, tun ba yanzu ba, ina son shi sosai. Na daɗe ina son Mahfud." Ta riƙo hannunta damdam ta sakalce mata fuska. Cike da damuwa Granny ta kalle ta, hannun ta sa tana shafe gefen fuskarta don ta ɗan ji sauƙi sauƙi. Ta lura sam ba ta cikin hankalinta, gaba ɗaya ta sa damuwar abin a ranta sosai. A natse Granny ta ce, "Idan na fahimce ki, shine dama kina son Mahfud amma shi Mahfud bai sani ba, kuma kina son ki aure shi ko?" Ta dago tare da gyaɗa kanta ta ce, "Eh Granny." Sauƙi ajiyar zuciya Granny ta ce, "Kin ga 'yata, ba laifi ba ne idan kin so wani, amma ai da tun da kika fara da kin sanar da shi, ko ni zan iya gaya mishi. Amma yanzu Shabnam Mahfud gaba ɗaya na wata ne. Yana son ta." Tun kafin Granny ta ƙarashe ta fashi da kuka tana girgiza kai alamar ba ta so ta ji. Cike da shashsheka take cewa, "Granny, shi kenan ba za ki taimaka min ba? Please, ina son shi, ina son na kasance na yi rayuwa tare da shi. Please." Kunnenta ta rufe da hannayenta gaba ɗaya. Tana tunanin Sara, ita dai kanta kawai ta sani. A hankali Granny ta jawo ta jikinta ta shiga rarrashinta cike da tausayi ba tare da ta ce ko kai ba komai ba. Kuka ta sake sheƙewa da shi, ita kam tana roƙon Granny ta taimaka mata ta auri Mahfud, ita lallai shi take so. Haka Granny ta kwantar mata da hankali ta zaunar da ita a nan ɗin na ɗan lokaci kafin sai ta tashi ta fice don ta samu damar tunani a kan lamarin, don sosai tausayin Shabnam ya kama ranta. Yarinya ce da koda yaushe cikin barkwanci, amma yanzu gaba ɗaya ta birkice gaba ɗaya cikin raɗaɗinsu. Ta sani dole ta wani abu ta samu ganawa da Mahfud a kan Shabnam. A nan kuwa ba su motsa ba gaba ɗaya sai bayan isha'i har kowa ya koma ɗakin shi, Granny ba ta fito ba, haka ma Shabnam. Da shike Anti Warda ta yi baki gaba ɗaya sai ta janye hankalin Sara. Bayan dinner suka je side ɗinta don ta nuna mata abin da ta samu musu. Nan Granny ke faman lallamin Shabnam da tuni ta ɗaura ma kanta zazzaɓi gaba ɗaya ta tayar ma Granny hankali. Ko abinci ba su ci ba dukkaninsu, sai kuka take yi. Da ta samu ta ɗan rantsa ne Granny ta fito zaune ta same shi yana aiki da tab ɗin shi.
Tare da amsa sallamar ta ya ɗago yana karanta mood ɗinta ya ce, "Me ya faru? Lafiya kuwa? Ko na kira likita ne?" Ta ajiyar zuciya irin na tsofi da serious face ta nisa ta dube shi ta ce, "Mafudiya, ina son ne magana da kai." Ya juyi a hankali ya ce, "Me ke faruwa?" Ta shiru, daga bisani ta ce, "Yaushe ne kam auren naka, ko ka fasa ne?" Ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Ban fasa ba, ina tunani, amma sai na je wajen Umman Sara na dawo sai a yi maganar ko." Ta dube shi ta tambaye shi, "To Shabnam fa, me ya hakan?" Ya ce, "Shabnam kuma Granny, Shabnam saboda me? Ina da wani haɗi da ita ne?" Granny ta ce, "No, idan kai baka da shi ai ita tana da shi da kai. Gaba ɗaya ko da yaushe tana son ka Mahfud, ya kamata a ce ka fahimci hakan. To wai bata maka ba ne ko yaya?" Sai kamar abin bai dame shi ba, ya ji mamaki sosai. Ya san dai a wasa take nuna hakan. Bai taɓa kawowa har za a kawo mishi maganar ta ba. Ganin Granny ta sa fuskar gaske tana so ya amsa, ya sa ya miƙe tsaye cikin son ta fahimce shi ya zauna kusa da ita. Suna fuskantar juna ya ce, "Kin ga Granny, a gaskiya zan faɗa miki. Shabnam a matsayin ƙaramar ƙanwa nake kallonta, so babu wannan tsakaninmu. Kin sani ai, kin san waye ni kuma kin san wa nake so. Wacce nake so kuma ita zan aura gaskiya." Ta ɗaura fuska ta ce, "Kenan san da Shabnam take maka ta yi yaya da shi? Ya kamata fa ka duba ka gani yadda take shan wahala. Yanzu Mahfud baka da tausayi ne? Duk zamanta a gidan nan sabida kai ne fa. Gaba ɗaya sai bauta maka take yi, amma ka kasa fahimtar me take ciki. Amma za ka ce wai a sister ka ɗauke ta. To ni gaskiya ina son ka da ita, kuma dole ka yi wani abu a kai. Ko na ce iyayenta su bar ta a nan kafin ku samu fahimtar juna." Ya lumshe ido, yanayin Granny na son ya birkita masa lissafi gaba ɗaya. "Wannan maganar fa ni ban san da shi ba kawai. Gaskiya kuma ba na son Shabnam. Gaba ɗaya ba na tunanin aurenta, don Allah a rabu da ni. Gaba ɗaya ƙaramar yarinya da ita me ta sani a kansu?" Cikin bambami ya ƙarashe magana cewa, "Sai da na kawo wata kuma za ku ce na sake kula wata?" No, ya faɗa a ɗan dami. Kallonsa Granny take cikin kula ta ce, "Ina da yi damuwarka. Kar a hana ka auren Sara ne, ai za ka iya auren su duka biyu. Gaskiya ba zan iya zama ina gani a yi ma yarinya ƙarama rashin adalci ba, sam abin bai yi ba. Ai ko don mutuncin iyayenta za ka sauƙaƙa ka aure ta. Bayan haka tana son ka sosai." Granny ya isa haka ya ɗan ɗaga murya ya miƙe tsaye. "Don Allah ni a tsaya daga nan. Ni ba na son wannan maganar, ba zan iya aurenta ba, sabida ba na son ta." Ta miƙe tsaye ita ma fuskar ta ɗaure ta ce, "To shi kenan. Ka yi abin da kake so tun da kai ne ka haifi kanka." Kamar ba kwaɓa. Wato don na haifi ubanka ban haife ka ba ko? Ok, ka yi duk abin da kai niyya. Auren Shabnam kamar ka yi. Nan ta wuce ta bashi waje. Gaba ɗaya abin ya dame shi gaba ɗaya. Da kullum take set ɗin shi a kan Sara, ita ce kuma za ta jawo wata ta ce ya aura. Gaba ɗaya ya kasa zama waje ɗaya. Fitowa ya kama hanyar set ɗinta ko za su samu fahimtar juna, amma haka ta ƙi ta kula shi. Washe gari da safe ya same ta bayan ta idar da sallah cikin nutsuwa ya ce, "Granny, ki yi haƙuri ki saurare ni." Ta juya cike da fushin abin da ta ce abin ta ce, "Ka amince za ka auri yarinyar koko?" Ya shiru ya ƙi magana. Ta ce da shi, "Ka bar min ɗakina, ka je ka auri wacce kake so, ni ma zan yi abin da na ga ya dace da kai. Get out," ta tsawatar mishi. Ransa ɗan bace ya tashi sumsum ya bar ta a nan, gaba ɗaya idanunta su rufe da yanayin Shabnam ɗin take ciki. Kwana ta yi tana zazzaɓi har ta sa maganganun a kan shi. Sosai hankalin Granny ya tashi tuni ta kar son shi ya lalata zuciyar yarinya ƙarama.
Wanda bata ma san zafin kanta ba tukunna, gaba ɗaya tana so ya karɓi Shabnam ko don ya cire ta daga halin da ta shiga. Shi kuwa nan ya rasa me ke mishi daɗi har su Sara suka gama haɗa breakfast, ba wanda ya sauko cikin Granny da Shabnam da Mahfud. Anti Warda ce ta yi aika, amma sai Sara ta ce za ta je da kanta. Ɗakin Granny ta soma zuwa, inda suka yi gaisuwa normal, ta ce, "Granny, breakfast fa yana ready." Bata san sanda ta amsa da cewa na ƙoshi ba. Abin sai ya ɗan ba Sara mamaki, ta ce, "Granny, lafiya kuwa? Jiya ma fa baki fito ba." Ta ɗan ɗaura fuska kaɗan ta kau da kai ta ce, "Please Sara, ki ƙyale ni na huta, ki je ku ci abincinku. Ba wata tambaya, ki tashi ki tafi." Ta ce, "Okay Granny." Nan ta fita a sanyaye. Da shike side ɗin Shabnam ɗin ne na gaba sai ta shiga. Amma tun daga bakin corridor ta soma jin muryar shi. Farko kamar magana yake, amma daga bisani sai ta fahimci kamar masifa ne. Sosai ya sa a ran shi yaren ta Shabnam take so ta kawo ta wargaza mishi maganar auren shi da Sara. Bai ma lura da yadda jikinta ya sanyi ba, alamar ba ta jin daɗi. Sai ya sa ta a gaba da cewa ta je ta faɗa ma Granny shi baya son ta. Idan har kuma da gaske ta damu da shi, ta bar shi ya auri wacce yake so. Ya yi ƙoƙarin ya ganar da ita idan ta sa Granny ta aura masa shi ba za ta ji daɗi, ta aura mai ita ba za ta ji daɗi ba. Ya gaya mata Sara jinin jikinsa ne gaba ɗaya. Ba za su taɓa zama daidai ba. Ita kam Shabnam kuka take tana surutai a gaban shi. Ta yi fushi sosai, lokaci ɗaya sai ta turje ita ma ta ce sai ya aure ta. Kuma sai ta faɗa ma Granny abin da yake ce mata yanzu. Wato akan Sara zai ƙi bin umarnin mahaifiyar dad ɗin shi. Ko sauraron sa ba ta yi ba, ta wuce da gudu ta wuce side ɗin Granny tana rusa kuka. Wani irin bugu zuciyar Sara ya yi lokaci guda, ta daɗa shigewa ta ɓuya daga ƙofa tana kallon tashin hankali ɗauke a fuskar shi. Dama abin da ke gudu kenan, ina can ban sani ba. To me yasa Granny za ta sa Mahfud ya auri Shabnam bayan ta san ni yake so ya aura? Da wannan damuwa ta bar wajen. Ko da ya sako falo, Anti Warda ke tambayar sa dukkaninsu, sai ya waske da cewa shi bai sani ba. Ɗakin Granny Sara ta kama hanya za ta je, duk da ta san Shabnam na nan a nan. Ɗakin bakin ƙofa take jin yadda Granny take tabbatar da Mahfud dole zai aure ta. Iyayenta suna zuwa dole hakan zai faru. Sai ta ji hankalinta ya tashi sosai, sai ta rasa ma me ya kawo ta nan ɗin. Haka ta juya da sauri ta koma side ɗinta. Shabnam kuwa duk ta sa rai Granny ta sa wuta ana jiran zuwan iyayenta ta sa Mahfud zai aure ta. Kishi da tsoro ya sa Sara ta kasa zama. Kenan idan iyayenta suka zo Granny za ta takura Mahfud ya amsa auren Shabnam, to ita fa? Haka ta daure cikin tunani sai ga hawaye sun fara sauko mata. Ba za ta iya jure rasa shi ba gaba ɗaya. Damuwa ta yi nan har waje shiru. Can wajen ƙarfe 11 saura ko za ta leƙa Granny, tana so ta roƙe ta wani abu. Kar ta ce za ta raba ta da Mahfud wani ɓangare na zuciyarta. Har yanke mata hukuncin ko da zai aure Shabnam ɗin ne ta amince, amma kar a raba ta da shi. Gani take idan har ya mata nisa a hannun wata ya shi kenan fa, shi kenan duniyar nan gaba ɗaya ya juya mata baya, ba ta da kowa, ba ta da komai. Tana tawa cikin tunani da ruɗani sai suka ci karo dab da falon da ya raba side ɗin Shabnam da na Granny. Wani irin murɗaɗɗen kallo suka ba juna, daga bisani Sara ta sauke ido za ta wuce. Cikin zafin rai Shabnam ta ce, "Granny ba ta son ta magana da ke. Ina dai kin juya masa tunani a kan ki ne. To dan yana bijire ma umarninta. To ki bar ta, ba ta son ta ganki." Ta murguɗa baki. Kwantar da hankali Sara ta dawo ta jawo hannunta suka zauna cikin falon. Ɗaure fuska ta yi sosai tana so ta ɗago.
Me yasa Sara bata nuna damuwa sosai ko fushi akan fuskarta ba? Cikin sanyin jiki ta ce, "Shabnam, Shabnam, za mu iya magana da ki?" Asale ta ce, "No, ba na so na magana da ki domin kin sace min masoyi. Mahfud nawa ne, idan haka ki fita daga harkar shi." Hawaye suka ciko idanunta. A hakan ma da ruwa biyu ne da Shabnam, amma zazzafan kishin Larabawan nan na jininta sosai. Cike da damuwa Sara ta taso ta ɗan zo dab da ita ta ce, "Please Shabnam, ki kwantar da hankalinki, na san me yake ji a ranki. Amma na roƙe ki kar ki raba ni da shi, kin ji? Zan yi komai don na ga bai tafi daga rayuwata ba. Kina da iyayenki da Granny za su yi faɗa akan komai domin ki samu. Wani ba ni da wani da ya wuce shi, ba ni da kowa a duniya sai shi. Don haka ya kamata ki min adalci." Maganar ya shige ta kaɗan sai ta ƙi juyowa sa da ido da Sara. Tunda suke Sara ba ta taɓa saukar mata da kai kamar haka ba sai yanzu. Amma gaskiya tana son Mahfud, ba ta son ta bar Sara. Juyawa ta abinta za ta fice, Sara ta daɗa riƙota. Ta ce, "Baki ce komai ba Shabnam. Kin ga Mahfud da ni." Cikin takurarren kishi ta ƙare da cewa, "Na sani, na san ke yake so, sai me? Ai ni ma shi nake so, ki ƙyale ni." A taƙaice Sara ma ta tsare ta da cewa, To sai me, ko ba ki so ya so ki ne?" Ta yi shiru. Sara ta ce, "Ki gaya min, ko za ki aure shi ne don dole ya so ki? Me hakan yake nufi?" A nan Shabnam ta sake ta saki ɗan kukan da ke neman takure ta, cike da taurin kai ta ce, "Ni ma ban sani ba, ke dai ki tsaya ki gani, idan aka ba shi ni ya aura zai fara ƙaunata, na yi alkawari." Bugun zuciyar Sara ne ya daɗo, ta riƙo ta ta ce, "Da gaske? Ki cire maganar ni Mahfud yake so. Ki gwada fa ki fuskanci me yake faruwa. Ɗazu ina jin abin da yake faɗa miki. Ya ce ba zai taɓa son ki ba Shabnam. Kar ki sani. Amma kuma kin san ni yake so." Shabnam ta ce, "Kin ga idona sun rufe wajen son wanda bai taɓa ƙaunata ba. Ina fatan na makance a kan haka. Sannan kuma ki fita daga rayuwata." Hannun Shabnam ɗin ta kamo cike da jimami ta ce, "Please, kar ki cutar da kanki. Dan Mahfud baya ƙaunar ki. Har yanzu fa ke ƙaramar yarinya ce. Za ki iya gina wani rayuwar soyayyar a nan gaba cikin kwanciyar hankali da farin ciki. Me yasa kike ruguza rayuwarki yanzu? Ko ce miki aka yi wanda bai son ka da safe zai zo ya so ka da daddare?" Shabnam sai ta shiru abinta. Ta san abin da Zaran ta faɗa gaskiya ne, amma kishi da damuwar abin a ranta ya hana ta sakat. Sai ta ɗan ture hannun Sara ta ƙure ta da idanu ta ce, "Idan kuma Mahfud ƙaddara ta ce fa, ke ma ai baki sani ba. Na girma ne da soyayyar shi, na san sabida ke yake cewa baya so na. To idan ki me yasa ba za ki tafi ba? Kin ga idan kika tafi za ki ga komai zai dawo daidai. Zai so ni fiye da yadda zai so kowa a rayuwar shi." Cikin natsuwa Sara ta ce, "Shabnam, ƙaddara ita ta haɗa soyayya ta da shi. Haka ni ma da na ɗauka shi ya sa na rasa komai. Ƙaddarar mu ce ta sake haɗa mu ni da Mahfud, bana jin za mu rabu. Ba wai na faɗa miki hakan ba ne don ki bar min shi, ki yarda da ni. Idan kin nace kuma Granny tana so. Da hakan to shi kenan za mu iya raba. Ai addininmu bai ce kar ya auri mata biyu ba. Ko ba haka ba ne?" Dukansu hawaye suke gaba ɗaya. Granny na gefe tana kallon su. Ta dubi Sara tare da sake ɗan murmushi ta ce, "So shi kenan kun fara sasanta kanku kenan ko?" A hankali Sara ta gyaɗa mata kai. Shiru ne ya ɗan ratsa wajen, ta share hawayenta. Ta juya ta bar Sara a nan bata ce komai ba. Sauke ajiyar zuciya Sara ta yi za ta fice, ita ma suka haɗu da Granny.
A ladabce ta iso wajen. Ta ce, "Barka da fitowa, Granny. Na zo ne don na ganki dama." Kallo kawai Granny ta bi ta da shi ba ta amsa ba. Sai abin ya ɗan dame ta. Ta ɗago za ta yi magana a lokacin sai Granny take cewa, "Sara, na san Mahfud ne ya kawo ki gidan nan. Sannan muka ba shi goyon baya saboda ya ce yana son ki, zai aure ki. Ban taɓa tunanin har zan zaɓa mishi mace ya aura ya bijire min ba. To yanzu kina farin ciki ko?" Sara ta ɗago kai a hankali ta ce, "Ki yi haƙuri Granny. Ban san hakan za ta faru ba, insha Allah zan yi mishi magana." Ta sha mamaki dauriya da hankalin Sara, amma cikin son ta girgiza ta ta ce, "Eh, bari kawai ku je ku yi duk abin da kuke so. Ba za mu hana ba, amma ni ma zan yi nawa. Ai ba ni na haife shi ba, amma ni na haifi uban shi. So dole ya yi abin da nake so." Kaiwa nan ta juya ta bar Sara a nan. Haka kawai ta ji hankalinta ya tashi. Granny wato tana yin fushi da su ko? Ɗaki ta nufa ta zauna tare da zulumin mai zai faru anjima. Gaba ɗaya sai ta kasa sama zuciyarta sanyi. Wajen ƙarfe 7 na yamma sai ga iyayen Shabnam sun shigo. Cike da girmamawa da karamci aka tarbe su. Da shike mata tunanin a kwana 3 zai tafi shi ma. A nan sai da ƙirjinsu duka ya buga da suka ji an ce sun zo. Sara na tunanin abin da zai je ya dawo, haka shi ma Mahfud. Wani bin ma sai ta ga kamar ma Granny za ta ce Shabnam kawai Mahfud zai aura ya bar ta ita. A nan kuma Shabnam gaba ɗaya so take ta ji sabon hukuncin da za a yanke makanta. Duk da dama kawai ta ba ta haƙura da auren ba ne. Kowa na nan falo har da Mahfud ana gaisawa ana ɗan hira. Bayan antuwar da ta yi ma Sara ido akan ta kawo musu abin taɓawa da kanta ba sai masu aiki ba. Haka ta daure ta je ta haɗo ta kawo, a nan ta zo ta samu. Ana tambayar Shabnam me ke damunta. Ta yi kamar mara lafiya ko gidan ne ba ta so. Ko kuma ita ta yi shiru sai zara ido take a cikinsu. Ƙirjin Sara bugu yake a yayin da ta shigo cikinsu cike da ladabi ta ajiye. Daidai za ta fara serving ta ji Granny na magana cewa akwai alfarmar da take nema wajen iyayen Shabnam ɗin. Gaba ɗaya ce ta yin sauri lokacin tana kula da maganar. Ce tana so a bar Shabnam a nan tare da mu na wani lokaci. Iyayen sun sha mamaki, sai aka tambaye ta dalili, ta ce tana son Shabnam majikanta Mahfud. Wani irin fargaba ne ya taho ma Sara da ajiyar zuciya mai nauyi, sai ta saurin ajiye abin hannunta ta miƙe tsaye. Antuwar da ta ce, "But mommy, Shabnam da Mahfud. Ta yaya?" Aka bar mahaifinsa a tsakiya shi ma yana binta da ido. Shi kan Mahfud ɗaura fuska ya yi shiru, ya san Granny duk tana hakan ne don tana fushi da shi da ya ƙi amincewa da ƙudurinta. Ita kuma Sara sai ta kasa motsawa don sosai ƙafafunta suke rawa, ta ma rasa wani irin sanyi ke ratsa jijiyoyinta. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.